أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwar fatar alkhairi irin gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna wa juna maraba da lale da haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. A yau 1 ga watan Ramadan, shekara 1436 tun bayan ƙaurar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga mahaifarsa Makka zuwa makwancinsa Madina, wanda shine 18 ga watan 6 na shekara ta 2015 miladiya. Mun haɗu kamar yadda muka saba haɗuwa a kowace shekara, saboda mu karantar da juna, mu fahimtar da juna, mu yi wa juna faɗakarwa da nasiha dangane da darussa na ayoyin da suke cikin Alƙur'ani, wanda ake cewa tafsiri. Mun saba kowace shekara muna yin wannan. Muna yin wannan ne domin neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar karanta ayoyinsa da fahimtar darussan da suke cikinsa da ƙoƙarin yi wa juna nasiha domin aiki da abin da ke cikinsa na hukunce-hukunce da dokoki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan manufa da muke karanta Alƙur'ani muke fassara shi domin ta, Allah ya da nufi. Allah ya ba mu cimma burinmu, ya ba mu damar isar da bukatunmu na karanta Alƙur'ani a kan fuskar irin yadda zai yarda da mu, irin yadda yake so, sannan mu faɗi abin da yake so irin wanda zai yarda da mu zuwa gare shi, sannan kuma ya ba mu damar yin aiki bisa abin da yake so. Karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan da yin mudarasarsa sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa kowane wata na azumin Ramadana in ya zo, Jibrilu alaihi salam yakan sauko wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, fayudarisuhu alquran, sai su rinka mudarasar Alqur'ani, suna darasinsa, suna tilawarsa, suna bitar abin da aka karanta cikin abin da ya wuce na ayoyinsa, sannan sai a samu yin tushi domin dandaka abin da ya wuce na karanta ayoyin a haddace da kuma fahimtar saƙonnin a bayyane. Wannan haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rinka yi shekara bayan shekara, har shekarar da ya bar duniya kamma sai da suka maimaita tilawar Alƙur'ani sau biyu, shi da malaminsa mala'ika Jibrilu alaihi salam. A wurin kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayyato sahabinsa Zaid ibn Thabit, ya zama tare da shi aka yi wannan, domin ya zama mai riƙe da amanar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zai jagoranci panel ɗin waɗanda suka rubuta wannan Alƙur'ani da muke gani a hannunmu. Don haka watan Ramadan lokaci ne da ya kamata a rinƙa wa juna nasiha da kusantar da mutane musulmi zuwa ga koyarwar Alƙur'ani mai girma. Tabbas idan muka bi koyarwar Alƙur'ani, to za mu samu shiriya, za mu samu ƙarin kusantar da kawunanmu zuwa ga Ubangijinmu, kuma za mu samu abin da zai sa Allah ya ƙara ƙaunarmu, kuma ya zama mun ƙara fahimta da wayewa kan yadda za mu bauta wa Allah bisa irin yadda yake so. Sannan ta hanyar karanta Alƙur'ani da fahimtar ma'anoninsa a cikin wannan lokaci, Za mu samu albarkar da Allah ya sa ya saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Allah ya saukar da Alƙur'ani cikin watan Ramadan ne don mutane su fahimce shi, su ɗauki shiriyar da take cikinsa, kuma domin su rinka karanta shi suna ɗaukan darussansa waɗanda suke tsage gaskiya daga ƙarya. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani da ya saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan domin ya zama shiriya ga mutane, kuma domin ya zama mai bayyana wa mutane gaskiya, kuma mai tsarkake ko tace gaskiyar ta fito daga ƙarya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu albarkar wannan wata. Dukkan musulmi waɗanda suka samu nisan kwana har suka riski wannan wata, muna taya su murna, domin ni'ima ce ta Allah wadda Allah yake bada wanda ya so. Nawa ne daga cikinmu waɗanda suka azumci watan bara amma ba su samu damar tsawon kwanan sun kai zuwa wannan lokaci ba? Akwai waɗanda sun rasu a jiya, sun yi fatar da Allah ya tsawaita kwanakinsu sun shigo yau, domin kowa ya san falala da garaɓasa da ake samu cikin ladaddaki da Allah ya tara a yau ba za a samu irinsa ba a jiya. Waɗanda ba su samu ba ya riga ya wuce su, sai dai labari. Mu da muka samu, saura da mai a gare mu shine mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan lokaci mu samu rahamar Allah. Ya tabbata cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda waɗannan kwanaki suka zo suka shuɗe, ayyaman ma'adudat na watan Ramadan, bai yi abin da ya sa Allah ya yarda da shi har aka bashi aljanna, aka tseratar da shi daga wuta ba, wannan Allah wadaransa. Kuma tabbas wannan addu'a ce da ta tabbata, 'yan amin sun amsa. Idan kana so Allah ya maka rahama, to tabbas ka zage damtse a wannan lokaci, ka bauta wa Allah da dukkan ƙarfinka da dukkan ikhlasin zuciyarka, sannan kuma ka nuna wa Allah iyaka ƙoƙarinka wajen kyautata alaƙa tsakaninka da shi wajen bauta ba tare da shirka ba, sannan kuma tare da ikhlasi, sannan kuma ka kyautata alaƙa tsakaninka da 'yan uwanka mutane. Dukkan abubuwan da mutane suka saba yi na alkhairi, su ƙara ninka shi a cikin wannan wata, kamar kyautata wa makwabta, kyautata wa dangi, kyautata wa matalauta da mabukata ta hanyar ba su abin da za su ci, ta hanyar ba su kuɗin da za su kashe, ta hanyar ba su suturar da za su sa, ta hanyar ba su abubuwa na kayan masarufi na yau da kullum, domin a sauƙaƙa musu tsananin damuwa da ake cikin, musamman a cikin waɗannan kwanaki da muka samu kanmu a wannan yanki na wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata wa dukkan musulmi, ya buɗaɗa musu su samu sarari a cikin wannan rayuwa. Allah ya sa dukkan abin da suka gamu da shi na jarrabawa a cikin kwanakin nan ko kwanakin da suka shuɗe, Allah ya kwaranye musu damuwarsu, ya maye musu gurbinsa da farin ciki da kuma samun yalwata. Allah Ubangiji kuma ya yalwata mu da arziki, kuma ya yalwata mu da zaman lafiya da aminci, da mu nan ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi baki ɗaya. Waɗanda suke da lalura ta rashin lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, sawa'un suna kwance a gadon asibiti ko suna kwance a gidajensu. Dukkan wanda yake da wata bukata da yake nema, Allah ya biya masa. Allah ya fi mu sanin bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Sa'annan kuma muna yin addu'ar fatal alkhairi ga dukkan waɗanda suke da alaƙa da wannan karatu namu, musamman kuma ala ra'asihim waɗanda muke wato abin nan, waɗanda suke jagorantar harkar gudanarwa ta addini da harkar masallacin nan, Majalisu Shura kenan na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, daga kan shugabanta zuwa sauran ma'aikata ko mambobinta, sannan da kuma dukkan ma'aikata na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, waɗanda da hanyar aljihunsu ne ake ɗaukan nauyin abubuwan da ake gudanarwa a wannan masallacin. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ɗalibai na wannan makarantar, waɗanda su suka fi kowa halartar karatun, kuma su ne waɗanda saƙon ya fi zama manufarsa zuwa gare su a karon farko kafin waɗansu a karo na biyu, dukansu muna musu fatar alkhairi da addu'ar Allah ya ba su nasarar abin da suka taru a nan domin sa. Sannan kuma dukkan waɗanda suke taimakawa wajen abin da yake da alaƙa da karatun nan, kamar waɗanda suka ɗauki nauyin watsa karatun a kafofin watsa labarai, bayan da daga nan jami'a muke ɗaukar nauyin watsa wannan karatun a kafofin watsa labarai, amma kuma yanzu daga kan bara sai aka samu waɗansu sun fara shiga, kamar Karatun da ake sawa NTA, a ministan Abuja, wato Ƙauran Bauchi kenan, shi ya ɗauki nauyi a bara kuma shi ya ɗauki nauyi a baya a bana. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma da gwamnatin jihar Bauchi da a bara ko bariya ta saba ba da abubuwan da ake ciyar da masu azumi da kuma ɗaukar nauyin wani ɓangare na tafsirin a bana. Allah ya saka wa waɗanda suke da hannu a cikin wannan cikin jami'an gwamnati da alkhairi. Sannan muna fatar alkhairi ga dukkan waɗanda suka zama shugabannin al'umma tun daga kan sama har ƙasa. Muna musu addu'ar alkhairi, Allah ya ba su jagoranci na gari, Allah ya taimake su akan kulawa da amanar talakawa, Allah ya ba su ƙwarin gwiwar tsage gaskiya da tsayawa a kanta komin ɗacinta. Waɗanda suka wuce daga cikinsu muna musu fatar alkhairi, waɗanda suke ciki a yanzu muna musu fatar alkhairi. Sannan kuma bayan haka muna yin addu'o'i na alkhairi ga dukkan waɗanda suke wahalhalu da ɗawainiya da mu, daga kan abokan aikinmu a nan waɗanda suke kai kawo wajen ganin komai da komai ya tafi daidai, da 'yan jaridu da sauran dai duk waɗanda muke aiki da su a nan. Muna wa juna fatar alkhairi kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya sa albarkar Ramadan ta shafe mu gaba ɗayan mu. Jama'a, ba tare da doguwar muƙaddima ba, za mu shiga kai tsaye cikin surar da muke da take gabanmu. A bara mun karkare Suratun Nisa'i gaba ɗayanta, haka ne? Bana za mu shiga Suratu Al-Ma'ida in Allah ya yarda. Alaramma, ka ja mana Suratul Ma'ida ko aya ɗaya ka bamu mu yi taɓa kalashi. Mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Na'am.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم.
Na'am.
إن الله يحكم ما يريد.
Kai ma Allah ya saka maka da alkhairi, alaramma Malam Aliyu Ibnu Abdurrahman. Wannan aya da aka karanta ita ce ayar farko a wannan sura, Suratul Ma'ida. Wannan sura, Suratul Ma'ida, ita ce sura ta biyar daga cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma in ka ɗauko daga Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, sai ita Suratul Ma'ida. Wannan sura an sa mata suna Suratul Ma'ida. Ma'anan Al-Ma'ida shine teburin cin abinci. Abin da yasa aka sa mata wannan sura shine a can kusa da ƙarshen surar an ambaci kalmar Alma'ida har sau biyu, wadda kuma ba ambaci kalmar Alma'ida ba a cikin Alƙur'ani sai a cikin wannan sura. Shi yasa sai aka ɗauki waccan kalmar sai aka raɗa wa sunan suran Suratul Ma'ida. Wato wajen إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء, da kuma قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. To wannan kalmar ma'ida shine aka sa wannan suna wa wannan sura, Suratul Ma'ida. Kuma tana kunshe da ayoyi ne 120 a irin kidayar malaman Kufa. Akwai bambanci tsakanin kidayarsu da malaman Basara da kuma waɗansu. Waɗansu suna ƙirga aya 122, waɗansu suna ƙirga aya 123. Amma ayar da wato ƙirgen ayoyi irin na ƙira'ar da muke yi, tunda muna karantawa ne da riwayar Hafsu, ƙira'ar Asim Ibnu Abin Najudil Kufi, a wannan ƙira'ar ayoyi 120 ne kamar yadda za mu ji su in Allah ya yarda. Wannan sura, Imamu Ahmad da Imamun Nasa'i da Alhakim sun ruwaito hadisi, kuma Alhakim ɗin ya inganta shi, ya ce ala sharti shaykhain, daga Jubair ibn Nufair, wanda shi kuma yake cewa na je aikin hajji, sai na je wurin Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta ganni sai take mun nasiha, take bani fa'ida da laƙani dangane da wannan sura, Suratul Ma'ida. Sai ta ce da ni: "Ya Jubair, taqra'ul Ma'ida? Shin ko kana karanta wannan sura, Suratul Ma'ida?" Fa qultu na'am. Sai na ce da ita, ƙwarai kuwa ina karanta Suratul Ma'ida. Sai ta ce da ni: "Amma innaha akhiru suratin nazalat, fama wajadtum fiha min halalin fastahillu wa ma wajadtum min haramin faharrimu. Ta ce wannan sura ita ce surar ƙarshe da aka saukar a cikin Alƙur'ani, domin a cikinta ne akwai ayar ƙarshe ta Alƙur'ani: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Sannan kuma take cewa a cikin wannan sura duk abin da kuka gani na halal, in an ce abu kaza halal ne, to kawai kai tsaye ku ɗauke shi a matsayin halal. Idan kuma kun ji an ce abu haram ne, to kai tsaye ku ɗauke shi a matsayin haram. Ba kwa buƙatar bincike mai zurfi akan wannan sura cewa ko abin da kuka ji an ce halal ta yiwu an soke shi, ko abin da kuka ji an ce haram ta yiwu an soke shi, domin ita ce sura ta ƙarshe. Duk abin da kuka ji, to ku ɗauke shi a matsayin muhkam ne, ya tabbata a cikin shari'un addinin Musulunci. Wannan sura kuma an sa ta a matsayin sura ta biyar, wanda wani zai iya cewa ya ba a sa ta a sura ta shida ba ko kuma sura ta bakwai, domin Suratul An'am da Suratul Araf waɗanda suke gabanta sun fi ta tsayi. Amma me yasa kuma aka gabatar da ita gare su? Saboda munasabar ma'ana ne. Ita Suratul Ma'ida ta fi kama da makwabciyarta da muka gama, Suratul Nisa, a wajen ma'ana. Shi kuma Alkur'ani yana la'akari da ma'ana tsakanin munasaba ta surori. In an gama wannan surar, wata sura ce tafi dacewa a ce an gina bayani a kanta, domin kada a rudar da kai mai karatu, ka ji an ɗauko bayani a kan nan kuma an koma can nesa kafin a dawo kan abin da ake magana a kai. Sai zama kamar Suratul Ma'ida cikamako ne na hukunce-hukuncen da suke cikin Suratul Nisa, sai zama an samu munasabar da za a haɗa su a jere wuri guda. Sannan kuma wannan sura ɗin sura ce wadda take ta zama daban daga cikin surorin Alƙur'ani wajen kasancewarta ta haɗa, wato ta ƙunshi kusan dukkan jigajigan hukunce-hukuncen shari'ar Musulunci, dukkan abin da addinin Musulunci yake kunshe da shi na saƙo, tun daga kan aƙa'id zuwa shari'a zuwa mu'amalat. Dukkan wannan surar ta haɗa su, ta game su waje guda, ta yi magana a kansu. Surar tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta bayani ne akan wato shari'ar Allah gaba ɗaya da dokokinsa da hukunce-hukuncensa da saƙonninsa, aka tattara su kamar yadda da yawa daga cikin surori madaniyat suke kunshe da irin wannan. To ita kamar ta ɗara su wajen kasancewar ta taɓa ɓangarori da dama, ko kuma kowane ɓangare da ke da alaƙa da addinin Musulunci, kama daga kan aƙida. Aƙida tun daga kan abin da ya shafi haƙoƙin Ubangiji da tauhidi, abin da ya shafi haƙoƙi na Ubangiji na tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Duk wannan sura ta ƙunshi maganganu a kansu. Abubuwan da suke da alaƙa da aƙida, musamman kuma abin da ke fito fili da mahasin na addinin Musulunci, banƙaye da addinin Musulunci ke da shi, da abubuwan da addinin Musulunci ke da su da zai tallata ya nuna wa dukkan duniya da dukkan addinai wajen da'awa da kiransu zuwa ga Musulunci. Wannan surar tana bayani akan abubuwa da suke da kyau a cikin addinin Musulunci waɗanda ba a samun su a cikin waɗansu addinai. Kamar yadda surar kuma ta yi bayani akan waɗansu addinan na daban, wato babukan da suke da alaƙa da comparative religion. Wannan surar ta yi nisa wajen bayani a kansu, wato gwara kai tsakanin hujjoji na addinin Musulunci da hujjoji na sauran addinai, domin ya bayyana maka hujjojin addinin Musulunci sun ɗara hujjoji na addinai kowanne ne, wato wajen ƙarfi da zai iya gamsar da mutum ko da a hankali ne ya karɓi saƙon Musulunci, ya fita daga wani addini wanda ba na Musulunci ba ya dawo cikin addinin Musulunci, wanda kuma babu irin waɗannan hujjojin a wani addini da zai iya sa mutum ya bar addinin Musulunci ya yi ridda ya koma wani addinin. Ana fahimta? Kamar yadda kuma surar ta yi bayani cikakke, yanda za mu ji in mun bi surar tiryan tiryan, akan wato manya-manyan addinan nan guda biyu na duniya, waɗanda su ne suka fi takara da addinin Musulunci, kuma su suka fi wato takara da addinin Musulunci a tarihi wajen ganin cewa su ma suna da kutub samawiya, suna da littattafan da aka saukar, kamar addinin Judaism da addinin Christianity, da kuma wato abubuwan da suke cikinsu waɗanda aka riƙe su a matsayin doctrines ko theories na addinin ko kuma ideologies. Sai a gwara su, a baje kolin su, a ga hujjojinsu, a kwatanta su kuma da hujjojin addinin Musulunci, ta yadda zai bayyana maka cewa hujjojinsu da yawa da suke ciki addinin Musulunci Ya kayar da su, wanda yake nuna cewa addinin yana da kyau kuma daidai ne kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Amma daga bayyanar addinin Musulunci, bayyanar Muhammadu Rasulullah, sai dukkan ma'abiya waɗannan addinai sai su tattara nasu ya nasu su komo cikin addinin Musulunci, sai addinin su ya zama ya yi mainstreaming cikin addinin Musulunci. A cikin wannan sura duka ta yi mana bayani akan waɗannan abubuwa da suke cikin aƙidun waɗancan addinai, kamar yadda kuma ta yi magana akan masu addinai waɗanda ba su da littafi, kamar ma'abota gunki, kamar wato mushrikai. Ta yi bayani kuma wani ɓangare na munafukai. Ta yi bayani kuma akan mu'amalar musulmi da abincin kowane addini. Ya ya kamata musulmi ya yi alaƙa tsakaninsa da mabiya addinai daban-daban? Ya ya kamata rayuwar musulmi ta zama a ƙasashen da suke wato a galabiyansu ba musulmi ba ne, shi kuma yana matsayin musulmi, ko kuma ƙasan yawancinsu musulmi ne amma akwai waɗanda ba musulmi ba? Ya ya kamata mu'amala ta kyautatawa da ba da haƙƙi ta zama a tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba idan sun haɗu a ƙarƙashin ƙasa guda ko a ƙarƙashin doka guda? Duk wannan surar ta yi bayani a kansu kamar yadda za mu ji. Kamar yadda kuma surar ta yi bayani akan waɗansu manya-manyan abubuwa na addinin Musulunci, kamar shika-shikan Musulunci, kamar bayani akan hukunce-hukuncen sallah da hukunce-hukuncen tsarki cikin ayan nan, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Ta yi bayani akan waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da aikin hajji. Ta yi bayani akan abubuwa da suke da alaƙa da ɗakin Allah mai alfarma, wato ɗakin Ka'aba, wanda duk za mu ji in Allah yadda. Kamar yadda wannan sura ta yi bayani akan fashin bakin hukunce-hukuncen Allah na halal da haram, menene Allah ya halalta, menene Allah kuma ya haramta cikin abubuwan da za a ci da abubuwan da za a sha da hukunce-hukuncen yanka. Sannan kuma sura nan ta yi bayani akan hukunce-hukuncen kisasi, idan wani ya ji wa wani rauni, ko wani ya kashe wani, ko wani ya balle ko ya yanke ko ya datse wata gaba daga jikin gaɓoɓin wani, ya za a yi hukunci kuma a karɓe wa wancan haƙƙinsa? Ya kuma hukunce-hukuncen diyya yake? Ya kuma hukunce-hukuncen hudud, wato abubuwan da Allah ya sanya hukuncin su a Alƙur'ani na manya-manyan laifuffuka, kamar hukuncin sata, wa sariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma, kamar hukuncin fashi da makami, innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, da sauran abubuwan da za a iya kiyasi akan wannan na wato muharabatullahi wa rasulihi wa muharabatul mu'minin, da kuma wato sa'yul fasadi fil ard ko kuma ifsha'ul fasadi fil ard, abin da ake kiyasi akan wancan, wanda za mu zo mu ji kamar bayani akan wato menene addinin Musulunci ya tanadar akan hukunce-hukuncen mu'amala da ƙwayoyi irin drugs nan, da kuma wasu abubuwa da ake kiyasi akan wannan wanda yake da girma akan dokoki na ƙasashe a yanzu, ta ya ake kiyasin su su haɗu da waɗansu abubuwa da wannan sura ta karantar. Kamar yadda kuma wannan sura za ta karantar da mu ginshiƙan wato mabadi na adalci a Musulunci da kuma wato concept of justice da fairness, kamar yadda muka ɗan taɓa bayani a kansa a Suratul Nisa. Wannan sura za ta ƙara mana bayani cikin ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Za mu ji bayani akan usul na adalci a Musulunci da kuma waɗansu daga cikin abubuwa da suke da alaƙa da hukunce-hukunce na kotuna wanda suke iya fitar da adalci a fili irin na shari'ar Musulunci. Kamar yadda surar da ta yi magana akan wato kyautata alaƙa tsakanin musulmi da kuma wato ma'abiya addinai, musamman kuma ma addinin Nasara, a cikin ayar latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Sannan ayar za ta yi mana bayani akan hukunce-hukuncen rantsuwa da kuma in ka karya rantsuwarka yaya ake kafara. Sannan za ta mana bayani akan wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da wasiya. Ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharan min ghairikum. Sannan wannan sura kuma ta cika ne da jawo hankalin dukkan duniya ta ɗauki hankular su ta mai da su lahira, bayani akan tashin kiyama da yanda wannan duniya za ta ƙare da kuma abubuwan da za su faru a ranar kiyama masu tayar da hankali, waɗanda suke da alaƙa da yanda Allah zai titsiya annabawa masu girma Amma kaga Allah yana musu tambayoyi irin na tada hankali, kamar irin tambayoyi da Allah zai yi wa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Da abubuwan da Allah maɗaukakin sarki zai faɗa a ranar tashin kiyama. Hadha yawmu la hadha yawmu yanfa'u hadha qala Allah hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Ranar da gaskiyar mutane za ta yi musu amfani idan suna da gaskiyar. Ƙaryar mutane kuma za a tona ta kuma ta zama wato ranar da ƙaryarsu ba ta yin fure. Sannan kuma surar ta cika ne da nuna girman Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alaramma ya ja mana ayar farko a cikin wannan sura, ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud. Ya waɗanda suka yi imani, ku cika alƙawura, ku cika ƙulle-ƙulle na alƙawura da suka lizimta a tsakaninku. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halarta muku namun wato dabbobin gida. Uhillat lakum bahimatul an'am, dabbobin gida ɗin nan an halarta muku su, illa ma yutla alaikum, sai dai kawai abin da ake karantawa a gare ku wanda aka haramta muku daga cikin dabbobi da ba za ku ci ba, ghaira muhillis said. Sannan kuma kamar yadda aka ware muku cewa ba za ku halartar da yin farauta ba wa antum hurum, alhali kuna cikin halin ihrami. Inna Allaha yahkumu ma yurid, lallai shi Allah yana hukunta abin da yake so ne. Allah baya la'akari da me kuke so kafin ya muku hukunci, sai dai yana la'akari ne da abin da shi ya ga dama. Fa'alun lima yurid, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, alladhi yujiru wa la yujaru alai. Shine wanda yake yanke hukunci kuma dole a bi hukuncinsa. Mun ji an fara wannan sura da cewa ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan lafazin na ya ayyuhal ladhina amanu ai kun sha jinsa a baya, mun yi ɗan bayani a kansa tun a Suratul Baqara. In ka ji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, ana kiranka ne domin a jawo hankalinka, saurarawa za ka yi, ka mai da hankalinka ka nutsu. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladhina amanu, duk inda ka ji a cikin Alqur'ani an ce ya waɗanda suka yi imani, fa ar'iha sam'ak, to ka mai da hankali, ka saurara, ka wato ka sa kunnenka ka ji mai Allah yake cewa, domin in ka ji aka fa innahu khairun ya'muru bi aw sharrun yanha anhu. To ko dai ya zama wani alheri ne zai umurce ka ka aikata, ya ce yi kaza, ko kuma wani sharri ne za a hane ka ka bari, ya ce ka bar kaza. Duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu, to ko a ce ka yi ne, ko kuma a ce ka bari, ko kuma a yi maka bayanin alheri ka aikata, ko a yi maka bayanin sharri ka guje shi. Shi yasa aka maimaita ya ayyuhal ladina amanu a cikin Alkur'ani har sau 89. Na farko daga cikinsu shine inda aka ce kada a yi, na ƙarshe daga cikinsu shine inda aka ce a yi. Na farkonsu shine khairun ya'muru, sharrun yunha anhu, na ƙarshen su shine khairun yu'maru bihi. Na farko daga cikinsu shine ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim a cikin Suratul Baqara, kaga an hana ne. Na ƙarshen su shine ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ah nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan shine ƙarshen ya ayyuhal ladina amanu a cikin Alqur'ani. Wannan ya ayyuhal ladina amanu din an buɗe surori guda uku ne a cikin Alƙur'ani da su a fara farkon surar da faɗanta. Wannan surar ta Suratul Ma'ida ita ce ta farko, ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud. Sai Suratul Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullah Inna Allaha sami'un alim. Sai suratul Mumtahina: ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddah wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Wannan su ne yadda Allah ya fara faɗan, Allah ya fara buɗe surori da ya ayyuhal ladhina amanu. A cikin wannan sura an buɗe ta da ya ayyuhal ladhina amanu, amma an sake maimaita ya ayyuhal ladhina amanu sau da yawa, domin ya ayyuhal ladhina amanu a cikin wannan sura ɗai-ɗai ne har guda 16. Sannan kuma wannan ya ayyuhal ladhina amanu da kaji a yanzu, daga cikin guda 89 na Alƙur'ani shine na 19. Saura a cikin Alƙur'ani muna da guda 60 kenan. Wannan shine na 19, saura guda nawa? 70 kenan. Haka ne ko? Allah ya mana muwafaka. Allah ya ce, ya waɗanda suka yi imani, aufu bil uqud, ku cika alkawura, ku cika abin da ke tsakaninku wanda ya lizimta ku cika shi, wanda yake kulleleliya ne a tsakaninku na alkawari ko na yarjejeniya ko na hulɗa ta yau da kullum wanda ake kullawa, wanda ake so kowane ɓangare ya cika nasa, shine ma'anan al'uqud. Da Allah ya ce aufu, aufu ɗin nan fi'ili ne amri wanda aka ciro shi daga wato lafazinsa na wato mazdarinsa na alwafa. Alwafa shi kuma shine diddul ghadar. In an ce mutum ya cika alkawari, to sai a ce waffa bihi ko Aufa bihi. Lugatan ne, ya halatta ka ce Aufa bil ahdi ko ka ce waffa bil ahdi. Duka biyun sun zo a cikin Alqur'ani. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, sai ce me? Wa awfu bi ahdi, bai ce wa waffu bi ahdi ba. Ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Kamar yadda kuma ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, bai ce Aufa ba. Kaga ya halatta ka ce waffa, ya halatta ka ce Aufa. Kamar yadda aka samu wani daga cikin sha'iran Larabawa yake cewa amma ibnu tawqin faqad Aufa bi dhimmatihi kama waffa bi qalasin najmi hadiha. Yace faqad Aufa bi dhimmatihi, ya ce kuma kama waffa. Kaga da Aufa da waffa duka ya amfani da su a cikin baiti guda, wanda yake nuna duka ma'anar su ɗaya ne. Allah ya ce aufu bil uqud, ku cika al uqud. Al uqud jam'i ne na al aqd. Al aqd kuma shine arrabtu, ƙulla abu. Idan ka ɗauki igiya sai ka haɗa ta da wata igiyar sai ka ƙulla, ko ka ɗauko wani abu ka haɗa shi da wani abu sai ka sa igiya a tsakaninsu ka ƙulla ka ɗaure, to sai a ce aqadtahu, ka ƙulla wannan igiyar, ko rabattahuma, ka haɗa su ka ƙulla su. To arrabtu shine wancan al'aqdu. Amma a nan da kuma da yawa yawan in ka ji Allah ya ambaci karmal al'aqdu a cikin Alƙur'ani, ko wannan al'aqdun da ya zo nan a aufu bil uqud, ana maganan al'ahdu ne, shine alkawari, ba kawai ƙulla abu ba. Alkawari da yake tsakaninka da wani, ko alkawarin da yake tsakaninka da Ubangiji, ko alkawarin da ke tsakanin mutum da kansa, ya ɗora wa kansa ya alkawari sai ya yi kaza, wannan sunansa al'uqud. To dukkansu Allah ya haɗa su ya ce ku cika in dai kun yi alkawari. An fahimta? In dai ka ɗora wa kanka lizimtar wani abu, to wannan abun shi ake ce al'aqdu. Babi ne mai zaman kansa a cikin Musulunci, a cikin babin fiƙihun Musulunci, wanda ake ce mishi wato babul iltizam ko kuma babul uqud, wato ɗaukan wani abu. A cikin ƙarƙashin Islamic law akwai subject mai zaman kansa ana kiransa Islamic law of obligation. To wannan shine babin wannan magana. Wannan ayar gaba ɗayanta ita ce ta zama authority ko locus classicus akan wannan Islamic law of obligation, wannan ayar ita kaɗanta. Don haka abin da yake cikin wannan aya yana da yawa dangane da bayani akan kulle-kulle na yarjejeniya ko alaƙa ta alkawari tsakanin wani da kansa, ko tsakaninsa da Ubangiji, ko tsakaninsa da sauran mutane. Jama'a, an fahimta? To Allah ya haɗa su gaba ɗaya ya ce mutane su cika in dai mutum ya ɗaura wannan alkawari a kansa, ko kuma alkawarin ya tabbata a kansa, to lallai ya cika. Alkawari da mutum yake iya zama a kansa na dole ya cika, kamar yadda wannan aya ta nuna, yana iya zama ko alkawari tsakanin mutum da Ubangiji. Akwai alkawura ai tsakaninmu da Ubangijinmu wanda ya ɗora a kanmu cewa dole mu mu cika.
Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Dukkan mun nan mun shigo wannan duniya ne da alkawarin Allah da muka riƙe cewa in mun zo za mu bauta masa shi kadai, ba za mu haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Wannan alkawarin dole mu cika. Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud. Alkawari ne tsakaninmu da Ubangiji cewa ba za mu bi shaidan ba, ba za mu bi hanyoyinsa ba, za mu rinka gudu daga dukkan wani turke da shaidan ya sa ko wani kaidi da shaidan ya ajiye, mu tsallake domin mu bi hanyar Allah. Alam a'had ilaikum, kaga alam aqid ilaikum kenan, daga aqdu ne, shine a'had. Kamar yadda muka ce ma'anan al-aqdu shine al-ahad. Ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni, bima'ana hadha al-ahd wal aqdu alladhi bayni wa bainakum alla ta'budu shaytana wa an ta'buduni hadha siratun mustaqim. Kada ku bauta wa shaidan, ku bauta mun ni kadai. Wannan alkawari ne da dole ku cika. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah yake da shi akan mu duka shine mu bauta masa, mu tsarkake bauta zuwa gare shi, mu yi ikhlasi na bauta. Dukkan abin da ya zama haƙƙin Allah ne, mu yi shi wa Allah shi kadai, kada mu yi wa kowa, kuma kada mu yi wa Allah musamman wani a lokacin da muke ba wa Allah. Mu fuskanci Allah shi kadai a cikin kowane abu na nau'in bauta, kada musamman kowa. Shine haƙƙin Allah akan mu, shine ya ayyuhal ladina manu aufu bil uqudi allati bainakum wa bain rabbikum. Jama'a, an fahimta? Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake yaba waɗanda suke yin wannan, yace alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq, waɗanda suke cika alkawarin Allah kuma ba sa warware wannan alkawarin. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Allah ya ce dukkan alkawarin da kuka ɗauka tsakaninku da Allah, ka yi bakance to ka cika. Ka yi alkawari wa Allah zan yi kaza, ka cika. Ka yi alkawari wa Allah in Allah ya maka kaza za ka yi alheri kaza, to lallai ka cika. Shine aufu bil uqud. Jama'a, an fahimta? Sannan alkawari tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka ce Muhammadur Rasulullah, ka ce ka shaida Muhammadu manzon Allah ne. Ma'anar Muhammadu manzon Allah ne shine ta'atuhu fi ma amar, duk abin da ya umarni ka karɓa kuma ka aikata. Ijtinabu ma naha anhu wa zajar, duk abin da ya hana ka bari, ka yi nesa da shi. Sannan kuma tasdiquhu fi ma akhbar, duk abin da aka ce shi ya faɗa to ka gaskata, kar ka yi musu. Sannan kuma Allah ta'budallaha illa bi shar'ihi, kada ka bauta wa Allah ta hanyar bid'a, ka bi sunnarsa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mu, kuma alkawari ne akan mu, dole mu cika. Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqudi allati bainakum wa bain nabiyillah idh qultum Muhammadur Rasulullah. Lokacin da kuka ce Muhammadu Rasulullah, to dole ku cika wannan alkawarin, ku cika wa manzon Allah alkawarinsa, ku masa da'a, ku bi sunnarsa, kuma kada ku sha gabansa akan duk abin da ya ce, ku gabatar da maganarsa akan maganar kowa, kowane ne kuma komi matsayinsa. Sannan kuma sai ku cika alkawuran da ke tsakaninku, shine al'aqdu alladhi bainal bashar, al'uqudu allati bainal bashar, uqudul mu'amalat. Duk alkawarin da ke tsakaninka da wani dole ne a cika. Ka yi alkawari da wani akan za ka sayi abu kaza, to dole ne ka cika wannan alkawarin. In kuka zo kuka kulla, ko da ba a yi alkawari ba, shi cinikayya yana cika ya zama alkawari a yayin da aka yi al'ijabu wal qabul. Wannan abun na sayarwa ne, zan sayar maka ₦1,000, sai ka ce na saya akan 1,000n, to magana ta kare. Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud, cire kuɗi ka bayar, kai kuma miƙa masa kaya. Kada ka bashi yagaggen kuɗi, aufu bil uqud. Kada ka bashi kuɗi bayan kun yi alkawari kuma daga baya ya zo ya ƙirga ya ga cewa bai cika ba, aufu bil uqud. Kada ka zo bashi kuɗi daga baya bayan kun yi alkawari akan kuɗi a hannu ne, ka zo baka bashi ba, ka tafi ka ce ai bashi ne, aufu bil uqud. Jama'a, an fahimta? Sannan shi kuma dole ya baka kaya, ka biya kuɗi kuma ya ce maka sai gobe za a kawo, alhali akadin da kuka yi ba akadin salam ba ne, akadi ne na albai'a wanda dole ya zama ana cika shi a lokacin. To ku cika alkawarin duk akadin da kuka kulla, a cika a yanda yake bisa ga yarjejeniyar da ke tsakaninku. Almuslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla harama. Jama'a, an fahimta? Sannan dukkan abin da yake tsakaninku na alkawura wanda kuka kulla tsakaninku da mutane, Na abin da ya shafi wato alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya wanda ake ce almu'ahadat, ko na alkawari na wato wanda na diplomasiya na ƙasa da ƙasa, wannan ƙasar ba za ta yaƙi waccan ba, ko ana yaƙi tsakanin wani ɓangarori na ƙasa ko tsakanin ƙasa da ƙasa, sai aka yi wato asalam ko asilm, sai aka ce za a yi yarjejeniyar zaman lafiya, za a tsagaita wuta. To dole ne musulmi su cika wannan alkawari, bai halatta ba wani ya karya alkawarin nan. An yi alkawari cewa za a ba da waɗansu mafaka na siyasa su zauna a wannan ƙasar ko da ba musulmi ba ne, kuma ƙasar ta musulunci ce, to dole ne akadi na zimma ko ahadi na mu'ahada dole a cika shi. Yana cikin ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Jama'a, an fahimta? Allah ya ce duk abin da yake alkawari a tsakaninku na mutane dole ku cika. Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Kuma Allah ya yaba wani daga cikin annabawansa cewa yana ƙoƙarin cika alkawari in ya ɗauka akan wato tsakaninsa da mutane ko kuma alkawarin da ke tsakaninsa da Ubangiji. Annabi Ismail kenan, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Amma mu sani da cewa irin akadin da Allah yake umarni mu cika shi shine akadin da ya zama bai saba da shari'ar Allah ba. Duk alkawarin da aka ɗaura wanda ya saba da shari'ar Allah, to nan ko ya saba da hukuncin Allah, abin da ke cikin littafin Allah ko sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai zama wajibi a cika shi ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shartin laysa fi kitabillahi fa laysa bi shart, ko kuma kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil walau kana mi'ata shart. Ko da sharaɗin ya zama guda 100 ne, inda ya saba wa Allah, to duka sharaɗin ya zama na banza. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Sai Allah ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halarta muku bahimatul an'am. Bahimatul an'am, uhillat lakum, wannan ana magana ne da ya ayyuhal ladina amanu, wanda suka yi imani. Sai aka ce an halalta duk wanda suka ce sun amsa kirar Allah da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an halarta musu bahimatul an'am. Bahimatul an'am shine kullu dhi arba min al hayawanat, duk abin da yake da kafa huɗu shi ake ce bahimatul an'am. Ana kiransu bahimatul an'am saboda ita wato mubhama ce, ba a iya gane me take so tun da ba ta iya magana, kuma ba ta da hankalin da in tana jin zafi za ta ce akwai zafi a nan, akai mu wurin sanyi. Ba ta da hankalin da za ta iya nuna maka alamar ka gane tana jin sanyi ko tana jin yunwa, sai dai kawai ta yi ishara ta hanyar yin waɗansu haraka da za ka ce tana jin yunwa, amma ba za ta ce aban abinci ba, kuma in ta ƙoshi ba za ta ce ɗaga abincin nan a nan ba, sai dai kawai ta ɗaga kanta ta bari. Wannan shi yasa ake ce musu bahimatul an'am. To dukkan waɗannan Allah ya ce ya halarta wa mutane waɗanda suka yi imani. Waɗannan bahimatul an'am ɗin nan kuma waɗanda ake magana a kansu a nan, ana magana ne akan da dabbobin gida da kuma dukkan waɗanda ake jingina su gare su na dabbobin daji waɗanda ake iya kama su a ci ta hanyar farauta. Jama'a, an fahimta? Allah ce duk ya halarta mana su. Namomin dabbobin gida aji guda takwas ne: thamaniyata azwaj min ad-da'ni ithnain wa min al-ma'z ithnain. Sai can gaba ya ce wa min al-ibili ithnain wa min al-baqari ithnain. Raƙuma maza da matansu, bi ma'ana da raƙumi da taguwa, shanu mazansu da matansu, bi ma'ana sa da saniya. Sannan kuma wato a ɓangaren tumaki, ɓangaren su biyu na rago da tinkiya, sannan ɓangaren awaki da bunsuru da kuma akuya. Waɗannan su ne samaniyata azwaj. Allah ya ce duka waɗannan Allah ya halatta mana, da kuma sauran abin da ake iya kamawa ta hanyar farauta. Illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta muku. Illa ma nussa ala tahrimihi alaikum, sai dai abin da aka muku nassi aka ce haramun ne kar ku ci. Kaman wa kullu dhinabin min siba, duk abin da ya zama yana da fiƙa, manzon Allah sallama ya hana kada a ci shi. To kaga irin wannan sai a ce illa ma yutla alaikum min bahimatil an'am kenan. Hadha huwa al-istithna. Sannan kuma sai Allah ce ghaira muhillis said, kada kuma ku halarta wa kanku, bi ma'ana ba a halarta muku ba ku yi farauta wa antum hurum, a lokacin da kuke halin ihrami na aikin hajji ko umra. Shi ma wannan ba a halarta muku ba. Kenan an halarta muku dukkan nau'in namun daji da dukkan nau'in dabbobi na gida, bi ma'ana dabbobi na gida da na dawa duk ya halatta ku ci. Uhillat lakum bahimatul an'am. Jama'a, an gane? Sai Allah ya ce illa ma yutla alaikum.
Sai dai fa bai halatta ku ci abin da aka ce haram ba daga cikinsu. Wanda ya nuna da abin da yake halal ɗin da abin da aka haramtan, wanne ne fi yawa? Na halal shine mai yawa, wanda aka haramtan shine kaɗan. Shi ce illa ma yutla alaikum, exceptional ɗin kenan. Sannan sai Allah ya ce kuma bai halatta kuma ku ci ba, ko da su namun gidan ne, ko da su waɗancan ne, kada ku yi farautar su wa antum hurum, alhali kuna cikin halin ihrami na aikin hajji ko na umra. To wannan illa ma yutla alaikum da kuma ghaira muhilli saidi wa antum hurum, me yake nufi? Kuma menene mauki'insa a wurin malaman Larabci? Saboda Allah ya ce ya halatta muku komi, sai ya ce banda abin da aka gaya muku, aka karanta muku. Sai ce kuma kada ku halalta wa kanku yin farauta. Sai malamai suka ce istithna'i ne guda biyu, exception ne guda biyu daga general rule. General rule shine hukunci gamamme, dukkan namun daji halal ne, dukkan dabbobin gida halal ne. Sai Allah ya kawo istithna'i, yayi tokaciya banda guda biyu. Shine malaman Basara suka ce istithna'i guda biyun nan dukkansu daga ami guda ɗaya ne. Am ɗin shine bahimatul an'am. Don haka sai aka yi istithna'in ma yutla alaikum, aka kuma yi istithna'in halatil ihram. Jama'a, an gane? Waɗansu kuma kamar malaman Kufa sai suka ce a'a, istithna'i ne ɗaya bayan ɗaya. Bi ma'ana istithna'i ne aka yi daga am, shine bahimatul an'am, sai aka yi istithna'in ma yutla alaikum. Daga ma yutla alaikum din kuma sai shi kuma ya haifi wani istithna'in, shine istithna'in halatul ihram. Ban sani ba ko kun gane. In ƙara bayani? Bari ɗan ƙara. Bi ma'ana, idan ya zama akan maganan malaman Basara ne a Larabce, sai ka ce uhillat lakum bahimatul an'am, hadha huwa al-hukm al-am, lakin yustathna min hadha al-hukm al-am ma nussa ala tahrimihi alaykum, kama yustathna kadhalika min bahimatil an'am sayduha fi halatil ihram. Kun gane? Ku ce eh. A wurin malaman Basra kuma al-hukmul am shine uhillat lakum bahimatul an'ami umuman, lakin yustathna min bahimatil an'ami ma nussa ala tahrimihi minkum, kama yustathna kadhalika mimma nussa ala tahrimihi minkum, mimma nussa ala tahrimihi alaikum saiduha fi halatil ihram. Wannan shine istithna'i guda biyun. Allah ya sa kun gane. Idan ka ɗauke su duka maganganun, magana da tafi ƙarfi ita ce maganan malaman Basra, cewa waɗannan abubuwan guda biyu da aka faɗa bayan an yi magana akan hukuncin cin namun daji da dabbobin gida, to ya zama dukkan abin da aka faɗa guda biyun bai halatta a ci su ba, ko da dabbobin gida ne ko da dabbobin daji ne, in za a same su ta hanyar abin da aka faɗa. Abin da aka faɗa ɗin guda biyu ne cewa ban da su, shine illa ma yutla alaikum. Duk abin da kuka ji an karanta an ce haram ne, to kar ku ci koda daga cikin namun daji ne. Menene abin da aka faɗan? Hurrimat alaikumul maitatu. Idan min bahimatil an'ami ne, koda akuya ce, idan ta mutu ba a yanka ba, to bai halatta ku ci ba. Shine illa ma yutla alaikum. Waddamu, bai halatta ba ku ci jinin. Addamul masfuh, jinin da yake tsirtuwa in ya taru, bai halatta ba a ci jinin, sai dai a ci naman. Jama'a, an gane wannan? Waddamu wa lahmul khinzir, bai halatta ba a ci lahmul khinzir, naman alade. Kaga shi ma ai zaka iya cewa yana cikin dabbobi ne na gida da ake kiwo, amma bai halatta ba a ci. An fahimta ko? Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da duk abin da aka yanka domin gumaka ko domin bautar wani Allah, bai halatta ba a ci, duk da cewa naman gida ne, duk da cewa an ce an halatta a ci da. Kaga ya zama mimma nussa ala tahrimihi. Ana fahimta ko? Sannan kuma sai Allah ya ce wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natiha, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba. Duk dabbar da ta mutu ta hanyar ta fado daga sama, ko ta mutu ta hanyar wani abu ya shaƙe ta, ko ta mutu ta hanyar sun yi karo da ƴan uwanta, ko ta mutu ta hanyar wani naman daji ya fara cin naman ta ya rage sai ta mutu, to wannan duk bai halatta ba a ci. Shine illa ma yutla alaikum. Jama'a, an gane? Sannan sai kuma Sai Allah ya ce ghaira muhillis saidi. Sai Allah ya tara da waɗancan ɗin da waɗannan ɗin dukansu, musamman daga cikin namun daji, ya halatta ku ci, ku yi farautansa ku ci, amma ghaira muhillis saidi wa antum hurum, bai halatta ba ku yi farauta alhalin kuna ihrami. In kuna cikin halin ihrami na aikin hajji ko umra, to kada ka harbi gada, kada ka harbi wato sauran abubuwa da ake, ko zomo ko menene, kada ka kama shi, kada ka harbi tsuntsu, ko kuma koda tattabara ce, in dai ka ganta koda ta zo gabanka tana wasa, bai halatta ba ka kama. Shine ghaira muhilli saidi wa antum hurum. Jama'a, an fahimta? Inna Allaha yahkumu ma yurid. Haƙiƙa Allah yana hukunta abin da ya ga dama ne, kamar yadda muka ji anan Allah ya faɗi hukunci na abin da ya ga dama. Wannan aya da kuka ji, aya ɗaya ce muka karanta. Me yasa muka karanta aya ɗaya ya zama ita ce darasin yau? Saboda wannan aya ɗin tana daga cikin ayoyi da suke nuna ƙarshen makura na balaga da fasahar Alƙur'ani. Imamu Shaukani ya ce wannan ayar tana daga cikin ayoyin gagara badau a wurin malaman balaga. An samu wani zakakuri da yake ji ya haɗu a ilmul kalam, sai aka ce masa, shin ko za ka iya mana ƙoƙarin zuwa da makamancin Alƙur'ani? Don Alƙur'ani ya ce in akwai wanda ya haɗu ƙwaƙwalwarsa kansa yana jiya ya kawo kwatankwacin Alƙur'ani, to ka samu mana ko da aya ɗaya ne mana, wata aya mai fasaha kamar Alƙur'ani. Sai wannan mutumi sai ce zan yi ƙoƙari na. Sai ya je fara aniya, ya je ɗauki kwana da kwanaki mai yawa, ya je shiga kalwa. Da ya je ya fito, sai ya tara mutanensa, sai ya ce, kai jama'a, wannan Alƙur'ani ya gagare ne. Ya ce duk lokacin da ne haka zan buɗe domin in ga misalin wata ayar da zan ƙirƙiro irinta, ya ce sai in ga farkon Suratul Ma'ida ta buɗu a gabana, sai in ga ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saidi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Yace abun mamaki shine sai in ga wannan aya, aya ce guda ɗaya, amma a cikinta tana kunshe da usul na fasaha. A cikin wannan aya akwai umarni, ya ayyuhal ladina amanu awfu. A cikinta akwai hani, ghaira muhillis saidi. A cikinta akwai a halarta abu, a ce halal ne, uhillat lakum bahimatul an'am. A cikinta akwai haramtawa, illa ma yutla alaikum. A cikinta a halarta abu kuma a istithna'i daga abun, kuma a sake wani istithna'in. Ya ce duk a yi wannan kuma Allah ya koɗa kansa ya ce inna Allah ya hukumu ma yurid a layi biyu. Ya ce ban taɓa gani a fasaha irin wannan ba. Ya ce ba zan iya takara da Alƙur'ani ba. Saboda haka wannan Alƙur'ani da muka ji, Alƙur'ani ne wanda ya kai makura wajen balaga da fasaha. Mu riƙe shi, a cikinsa ne akwai shiryarmu. Mu riƙe shi, shine hanyar gaskiyarmu, wanda zai haskaka rayuwarmu ta duniya, ya haskaka rayuwarmu ta bayan mutuwa. Wannan Alƙur'ani, wannan shi ke nuna muhimmancin mu karanci wannan Alƙur'ani, mu fahimce shi bisa karatu mai kyau da fahimta mai inganci, mu yi aiki da hukunce-hukuncensa da dokokinsa, domin saboda mu samu tsira a wurin Allah. Wannan karatu da muka gabatar a yanzu shine iyaka abin da lokaci zai iya ba mu dama mu gabatar a cikin darasin yau. Muna roƙon Allah ya sa dukkan abin da muka karanta a cikin wannan darasin ya zama na daidai, Allah ya ba mu lada kuma ya ba mu damar yin aiki da shi. Abin da ya zama kuskure kuma Allah ya yafe mana. Amma kafin mu rufe, zan so in yi amfani da damar in ɗan gaya mana kaɗan daga cikin darussa da muka koya a cikin wannan aya ɗaya. Mun koyi cewa Allah yana magana da waɗanda suka yi imani ne. Da suwa kenan ake magana? Da mu. Don haka ayar tana magana ta bi kanmu gaba ɗaya. Sannan muna fahimta a cikin wannan aya Allah ya ce mana duk alkawari da ke tsakaninmu da Ubangiji da alkawarin da ke tsakaninmu da mutane mu cika. Jama'a, mun ɗauki wannan alkawarin tsakaninmu da Allah, kuma kullum muna ɗaukawa a tsakaninmu da mutane. Jama'a, mu cika. Kuma mu sani da cewa duk abin da aka ɗauka aka ƙulla to ya tabbata. Wannan shine abin da malamai suka ce ƙarƙashin fahimtar su ga wannan aya. Imamu Malik ibnu Anas, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce wannan aya tana nufin lizimtan akadi na bai'u idan an yi shi ba tare da khiyarul majlis ba. Waɗansu malamai kuma suka ce akwai khiyarul majlis, amma in ka haɗa su gaba ɗayansu sun yarda da cewa al'uqud Wato tana tufidul iltizam. In aka yi alkawari na sayar, na ciniki ko saye da sayarwa, to ya tabbata. Kamar yadda dukkan malamai sun yi ijma'i cewa in aka kulla wani abu na cinikayya, to fa ya tabbata a kanka, kuma ba wasa a ciki. Ba za ka ce na saya na sayar maka, daga baya ka ce na wasa, bai halatta ba. Kamar yadda ba a yin wasa da kulla aure. In ka ce na aurar maka, kai kuma ka ce na karɓa, to aure ya kullu, kuma ba a yin wasa da wannan. Kamar yadda ba a yin wasa da warware kulli, kamar in ka ce na sake ki, to ta saku, ba za ka ce na wasa ba ne. In an warware ya warwaru. Jama'a, an fahimta? Muna fahimta a cikin wannan ayoyi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halalta mana dukkan namun gida da namomin daji, wanda za mu ci ta hanyar farauta da wanda za mu ci ta hanyar za mu saya. Kamar yadda kuma muke fahimtar cewa Allah yana iya haramta abin da ya ga dama daga cikin wannan. Ya haramta mana cin mushe, ya haramta mana cin abin da ba a yanka shi ta hanyar ambaton sunan Allah ba, duk yana cikin illa ma yutla alaikum. Kuma Allah ya haramta wa waɗanda suke cikin halin ihrami kada su kashe wani abu na farauta. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Kamar yadda muke fahimta cewa a cikin wannan aya Allah ne yake da damar ya hukunta abin da yake so. Shi yasa muke gane daga cikin wannan aya, duk wani abin da ka ji an ce haramun ne, to sai dai in akwai aya ko hadisi. In ka aka ce maka haramun ne a ci, to a kawo aya. In babu aya, to ba haramun ba ne. Shi yasa Allah ce illa ma yutla alaikum. Kuma Allah ce inna Allah yahkum ma yurid. Allah ne mai hukunci, ya ce abu kaza halal kuma abu kaza haram. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.